Ni ce ban da gaskiya.
Jama'a, barkanku da sake shigowa cikin wannan babbar tasha tamu mai albarka cikin shirinmu na Duniyar Mamaki. A yayin da turka-turka ke ci gaba da yamutsewa tsakanin Hassan Makeup da Khadija Mai Bakin Kes. Shi ma dai Hassan Makeup ɗin ya maida ma Khadija Mai Bakin Kes raddi. Bayan ita kuma inda Khadija ta hito take cewa ta yi mashi abin da wasa ne, amma shi ya ɗauki abin da zafi. Ga kuma yadda take cewa, sannan kuma shi ma ga abin da yake cewa. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan shiri ku ji yadda ta kasance tsakanin Khadija Mai Bakin Kes da Hassan Makeup. Mai kallo lafiya.
A gurguje dai, magana gaskiya, faɗa na da Hassan Makeup ni na jawa kaina, tun da ni na shiga sabgasa da ne magana a kansa, ne magana akan yan fim. Amma Hassan Makeup, tabbas na san ni ce ban da gaskiya, ni na jawa kaina da na shiga sabgar ka, amma uban ka ya da ci durin uwarsa. Hassan Makeup ɗan luwaɗi, tsinanne mai cutar kanjamau, idan ka ragan ubanka ya ci durin uwarsa, inda wutar da aka sa ni kan ka bar gari ka saka ni. Tabbas ni ce ban da gaskiya, Hassan Makeup, da na shiga sabgarka na yi magana a kanka, ni ce ban da gaskiya. To amma faɗa da gaskiya ganganci ne. Ubanka ya ci durin uwarsa in ka ragan, tsinanne mutsiyaci, kare ɗan karya, ɗan luwaɗi mai ɗauke da cutar kanjamau, wanda aka yi mai da shan roba a takashi aka zurmuka mai ice a kansa yake zama. Ka san me yake faruwa? Ba Murja zan zo zan shiga wa faɗa ba. Dan da faɗan Murja an shiga tun sanda kuka fara yi zan shiga. Faɗa na ne wannan ni da kai, wanda ya sa na yi magana a kanka ne maka wasa ka ɗauke shi da faɗa. To faɗa da gaskiya ganganci ne. Tsinanne mutsiya na ci, wanda ya sha nonon baƙar karya, mutsiyaci ga falalle. Ai babu babban jaki jakai ma irin matan da suke zuwa gurin su gurinka, ka shiga jikinsu ka gama haɗa musu rasu da ka daga daga baya kana cin zarafin su, kana wulaƙanta su. Wulakantaccen Allah kare. Duk wanda yake so in ci gaba da cin gutsun uwar Hassan Makeup, dan Daudu, dan luwaɗi mai cutar kanjamau, mutsiyaci, wanda garin su ya gagare shi zama ya hauro Najeriya, karuwai suke taruru masa, ya sa min a comment section.
Kin gani yanzu ma na zo siyan abinci. Kin gani yanzu ma na zo siyan abinci. To ke ce galabaitacciya, karfa ta yi kasa ba takalmi ga tsamar rana, wanda garin ku ya gagare ki shigowa, ni kuma gashi na shigo. Ki ajiye in wada ki so ki ajiye ha in kuma yanzu ne biki shanya ma, saboda zaman lahiya muke da ni da malamai, sai dai su samun albarka. Sai dai a samun albarka. Kuma in Allah ya ratun da shigo garin Kano wannan kwana 10 cap sai na yi shi, wallahi wallahi babu wanda ya isa ya sa ni in yi tashin hankali da kowa. In gaya miki, ki ajiye tashin hankalin ki har in koma gida ki kalle yadda ake ikon Allah. Dan kilawi shine sa'an yi na ni ba ke ba. Dan kilawi shine sa'an yi na ni baki ba. Yanzu ma kin gani na zo cikin siyan abinci, ina garin Kano, babu inda na je. Ki in gaya miki, ina nan sai na cikin ɗaki na da cin gashin gindin mata. Zan koma gida ki tanadi abin da za ki gaya mini. Ke mai cin bashi ma ki biya ni kuɗin da nake binki na bashin nake binki. Dan ku sanya mini ko banna magana, muna zaman lafiya da Dawarawa banne. Na tayi gidan uban wa nan mine ne dan ubanki? Nan ba Kalido bace ba, can ba nan ba Tahir ba ne ba. Ina Kano, ina Kano, ba inda na je. Kina bakin ciki an bar na shigo Kano cib da cib gashin gindin mata, ni da babana da warawa. Ana ta samun albarka, ana ta mun addu'o'i. Kin ga Kalido, ga Kano nan dai ta gagare ki shigowa. Kin gani, wallahi ban da ce miki komi abin da kika ga dama, amma za ki gane baki da wayo. Allah ubangiji ka da ni gida lafiya, ki gane baki da wayo. Ki san lalle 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 faɗan har yanzu iya nan ba yau wasa ba. Kin gani, gani a cikin mota ni mai farin jini. Kin gani, gani an ɗauko ni, za ki gane baki da wayo.